Kenan.
An yi bincike, ku duba kai.
Qur'anin kanta ma Krista ta ya rubuta shi.
A'udhu billahi. Ai ba mu sani bai zaka sanar da ni. Da ashe Kirista rubuta. To, amma dai Qur'ani ne ya rubuta ko wani ɓangare na Qur'ani? Bari mu ji.
Ita Qur'anin kansa. Ina son Baban Chinedu ya ji wannan.
To.
Qur'ani kanshi. Suratu Ali Imran da suratun Bakara. Krista ya rubuta shi.
Ha, to ai kana contradicting kanka a zaman ka ce Qur'ani Kirista ne ya rubuta shi. Ka ce suratul Ali Imran da suratul Baqara Kirista ne ya rubuta shi. Ba za mu gane yadda abin na kai ke ba, amma dai muna son shaida da kunna. Ni ina da buƙatar shaida. Ka san ni ba irin ku ba ne. A'a, ku ne za a yi magana akan addinin ku, ku fitowa ku kare, ku tafi kame kame, ku yi nan ai gabas ku yamma. Ni duk inda ka taɓa addini na zan fito, in dai addini na kai magana zan fito in kare addini. Idan ban kare daidai ba shikenan mutane za su gani. Walillahi alhamdu.
Da suratul Maryam Krista ya rubuta shi.
Hada suratul Maryam, to.
Idan ka ci musu, Baban Chinedu, sai ka karanta Sahih Buhari.
Sahih Buhari ke na san baka gane sura.
37 da 16.
37 Da 16. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a ku yi haƙuri da Allah, bari in tafi Sahih Buhari 37 da 16. Sahih Buhari 37 da 16. Ya haƙuri. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a, Sahih Buhari 37 da 16 gaba ɗaya ma ba maganar da ta shafi wannan abun yake ba, magana ce da take cewar Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce take magana a kan mahaifinta. Ga abin da ta ce: "The Prophet spoke to me in secret and informed me that he will die in the course of the illness during which he died. So I wept. He again spoke to me in secret and informed me that I will be the first of his family to follow him after his death." Wannan fa shine abin da wannan hadisi ke magana. Da haka wannan hadisi baya alaka da waccan magana da wannan fasto yake yi. To amma bari dai mu ci gaba.
3716.
Wato ya gyara.
Za ka gane cewa
3700 ya gyara.
Dan Ahlus Sunna ne, tunda kai dan Ahlus Sunna ne, dan Izala kenan, za ka samu Sahih Buhari
Allahu akbar. Eh, masha Allah.
303617, inda ya ce Krista kansa ya rubuta Qur'ani. Za su ka gane wannan ba mutum.
To. Ɗazu ka ce ya zama, ɗazu ka ce ya rubuta wasu ayoyi, yanzu ka ce ya rubuta Qur'ani, amma dai wani mu je hadisi.
Annabi Muhammad Ka karanta Sahih Buhari 5917, Sahih Buhari 5917, ya ce annabin Muhammadu idan bai samu wa'ayi ba, bai samu wani wa'ayi ba, in bai samu wani message ba, in bai samu wani sako ba daga Allah, sai ya je wurin Krista.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. To kuma
Wurin Krista yake zuwa.
Allahu akbar.
Ya zai karanta wannan hadisi. Annabi Muhammadu idan bai samu revelation ba, idan bai samu wahayi ba, sai ya je wurin Krista. Mu ne yake zuwa wurin mu ya zo ya tambaye mu.
To jama'a, da Allah ku saurari magana shi da kyau fa. Ya kamata yana ƙara yana ɗan faɗin yadda hadisin yake. Ku ƙara faɗa da bakinsa a tabbatar da gaskiya yake yi ko ƙarya yake, jama'a. Masha Allah, da Allah riƙe mana dai guri, za mu zo wurin magana wannan hadisi. Masha Allah. Hadisi na 5917. Hadisi na 5917, ku riƙe mana jama'a. Eh, ku riƙe mana jama'a. Masha Allah. Muna nan tafi. Eh, ku riƙe mana jama'a, ku riƙe mana jama'a. Yawwa.
Krista mu kenan, ka zo ka same ni a zaman, sai in wayar maka da kai.
To. Shi wannan.
Ba za ka kana wani babatu a Gizo.
Shi wannan ba hadisi.
Kana wani babatu a TikTok da Facebook. Aya.
Shi wannan ba hadisi.
Aya aya, kai ka san Bible kamar cikin ka san komai ba, Baban Chinedu. Ka san
Za mu gane wanda bai san komai ba a zaman za a gane dole yanzu. Ai muna ciki ne, ai yanzu duk muna ciki, muna cikin bayani.
So Baban Chinedu
Ha, jama'a, da Allah ku lura da farkon bidiyon nan, ya kasa tuna sunana, baban waye, baban. Yanzu fa kiran sunana yake, ya kira so 76.
Ya zo ya ce wai abun kunya, gashi ya zage Yesu ba, ya zage Yesu.
Na zage.
Kun gani wai Allah.
To jama'a, da Allah ku zama shaida, ya ce na zage su, ku zan bashi assignment. Duk kiristoci da kai da waɗanda suke bin ka masu social media, a ɗauko bidiyon inda na ce ni ne na zage su, ba littafin ku ne zage. Wannan shine matsalar ku fastocin Kirista. Lokacin da kuka ka kalli bidiyo na completely, amma Allah ya sa kanka diya a gigice ka kalli bidiyon. Pastor Azaman, a gigice ka kalli bidiyon na. Pastor Azaman, ka kalli bidiyo na complete, kuma ka san babu inda ni Baba ce na zagi a Jesus. Abinda na ce littafin ku ne ya zage shi, kuma na cire zagin, na ce wannan zagin na cire shi daga kan Annabi Isa wanda Allah ya saukan ma Injila, wanda Allah ya saukan ma Injila, wanda tun da ya tafi sama har zuwa lokacin shekara 325 da aka ƙirƙiri Council of Nicaea a kawo sabon Jesus, ba shi ake ma wannan zagin ba. Sabon Jesus inda aka kawo muku, Turawa suka zo muku da shi kuke bi na hoton nan, wanda ku kanku kun gane daga baya, yanzu kun gane cewa da shi kuna ma wani kawai dan fim ne sujada, domin ɗan fina-finai ne suka yi musu fina-finai, aka ɗauko hotunan, Turawa suka zo suka yaudare ku da tunanin ba za ku gane ba, har Allah ya kawo zamani ko ka gane. To wannan Jesus da aka kawo muku shi na ce wannan tsinuwar ta tabbata ga shi daga Bible, kuma ita ɗin ma ba ni ne ba, a Bible ɗin ku ne. Abin da nake tsammani shi ne sai ku ɗauko Bible ɗin, sai ku ce Baban ne din ga ayan mun buɗe, ba haka take ba, kamar yadda zan maka akan hadisi. Kai ka jawo hadisi ko ka jawo aya kuma in shiru, ni ai ba zan iya bacci ba in shiru yanda kuke yi. Kun kasa ɗauko ayar ko hadisin ko ayar taku ku ce Baban ne wannan ayar ga yadda take nufi, ku buɗe mutane su gani, ku kunyata ni. Ni idan ka jawo hadisi, wallahi sai in ƙarfi na kare, zan fito in kare idan ƙarya kai, idan gaskiya kai. Naka ko wani hadisin da kaga na baka ne kai babatun ka tukunna, sannan in zo inda ka faɗi ka kama bakin ka, dan na san dole ka haka makan rami. Ni kake yi da ni lalazi, in dai muna yi da ku, wallahi mutum da kan shi yasa nake ta san ku tanka ma. In dai zan magana ku tanka, na rantse da Allah ya kun faɗa rami. Je zuwa ni dai magana zagin Yesu, ina kira gare ku, duk wanda suka ce na zage su, ku fito da bidiyon ku ce ga gurin. Ko a wannan bidiyon ma cewa aka yi abin Allah ya tsine mai Yesu a Bible, gashi nan a rubuce inda ma kake nuna, ku duba wani Allah ya tsine wa Yesu a Bible. To ya kuke son ku tsine Yesu? Ba Jesus ne a Bible, ba fa cewa ne ba mace ya tsine a Bible. Sai ku ce ƙarya kake, ba a tsine mashi ba a Bible. Kamar yadda zan maka yanzu, duk abin da ka faɗa a hadisi wallahi sai na goge maka hadda. Baka isa ka ƙarya kai ma manzon Allah ƙarya ba in ƙyale ka, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Wallahi ba zan iya bacci yau a ce mi wannan magana in mai da maka martani ban ɗauko hadisin da kai ma manzon Allah ƙarya na goge ba, na tabbatar da ƙarya kake mai, in kuma gaskiya ne in zo in tabbatar da gaskiya kake mai, wallahi ba zan iya bacci ba. Amma wai ko yanzu aka ko da ke ni ma din akan nana ku bacci cikin dare tashi kuke ba ku ba da ansa ba ku yi bacci.
Shi ne ma Yesu na Bible ya zage Yesu, kuma Yesu ne halicce shi.
A la ga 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 kai a ka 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 ka, wallahi bai halacce ni nan wani za mu sha bamban da kai, wallahi ƙarya kake. Ni ka taba ganin Allah ya je kashi, kana kashi, yana kashi, kana kore kuda tare? Ni ka daina kaka karin wannan magana. Ni ba shi halice ni ba, annabi ne kai, annabi ne, amma ba annabi ne mai daraja, amma wallahi tallahi bai halice ni ba, shi ma bai halice kanshi ba, balle ya halice ni.
Zagin wanda ya halicce don Yesu shine kalamatullah, shine ruhullah.
Allah sarki, to ai ba mu san.
Shine Allah ba za ka raba shi da ruhunsa ba, ba za ka raba shi da kalmarsa ba.
A nan an raba su. Wannan ruhun da ko da ke da kai kasa shi ruhun la ɗin nan ko kalimatin la yana da ƙafafuwa, yana tafiya, yana fitsari, yana kashi, yana cin abinci. Wancan kuma mai fuffuke da kuke magana, mala'ika Jibrilu ga Angel Gabriel wanda kuka mai da shi Allah, shi fuffuke ne da shi. Shi ko Allah ba mu sanya yake ba, kuma ba ku iya faɗin yadda Allah yake, ƙarya kuke din nan ku. Da haka jinsin su ma ba iri ɗaya ba ne, kalar su ba iri ɗaya ba ne ba, yanayin su ba iri ɗaya ba ne ba. Babu yadda za a aikace wai ba a raba su, ba tare suke ba, sai dai suna tare a wurin aƙida, amma ba tare na tarayya na allantaka ba. Duk da wannan fagen Ba fagen da zan yi wannan magana bane ba. Ina so ka, I want you to disgrace yourself.
Amma yau kana zage shi. Ko Allah tsine ma Yesu na Bible. Ka ji fa?
You are disgracing yourself, wallahi. You will have proved it, sai ka kawo gurin. But you are disgracing me, allow you to be disgracing yourself, I beg, more and more.
Kaji, sai sa ya kamata masu sauraron mu su gane cewa shi Yesu na Kur'anin ba ɗaya take da Yesu, ba ɗaya suke da Yesu na Bible. Kaji, ba ce ne kuma ya bamu ya wayar mana da kai cewa daban suke.
Ina tunda daga na kura kana son
Chinedu ya zo ya ce wai
Ai wayar da kai dole na wayar maka da kai. Yanzu nan sai na saka ka duba takarda wadda abin da zaka yi. Ai ko ai na gama wayar ma da kai, ni nake sa ku research in sa ku rashin bacci.
To Baban Chinedu ya zo ya ce wai mun ce wai Allah ya yi hushi, Allah ya ce ya yi regretting yadda ya halicci mutum. Har yana ce wai ya wani irin Allah kenan zai ce ya regret?
Jama'a, na gaya muku mutanen nan za su ruɗe fa. Ya fa ruɗe din. Jama'a, ku ɗauko bidiyo uku ne duk duniyar nan, ku ɗauko bidiyo na duka. Akwai inda na faɗi wannan kalmar, na ce Allah ya yi regretting ya halicci ɗan adam? Wannan tambayar ai na tuna ta, ina jin an taɓa yi mashi ita shekara ɗaya da ya wuce shi. Wallahi ka ruɗe, Reverend. I say I have told you that you are going to disgrace yourself. You are disgracing yourself. Can we reverse? Let me reverse this. Can we come back? Can we come back so that he can still disgrace himself again? Jama'a, kafin in da shi ba, da Allah ku duba bidiyo na. Dan Allah, na yi wannan maganar da wallahi yaro na gaya muku za su gigice. Billahi ya ruɗe. Duk ya gama kallo, ya ɗauko wata tambaya da aka mai shekara ɗaya, ban lokacin ma ban san zan fara wannan harka ta da'awa ba. Ya ce, "Baban Chinedu, ka ce wai Allah ya yi fushi da ya halicci ɗan adam." Wallahi ban taɓa irin wannan tambaya ba tun da na fara wannan bidiyon. Ina so duk abin da na ce ban yi ba, in aka kawo shi, wallahi na da zan shiga Kiristanci, na haƙura. Kai, ina so duk abin da na faɗa na ce, duk abin da aka ce na faɗa na ce ban faɗa ba, saboda ni ba abu ba na yin abu ba proof. Idan aka ɗauko a yanko bidiyon dan a yi magani, duk abin da na ce muku ban faɗa ba, ku yanko bidiyon dan ku yi magani da. In dai na ce ban faɗa ba, aka nuna wa duniya bidiyon nan, jama'a, duk abin da na faɗa kan yadda, daga Musulman har Kirista. In dai na ce ni ban faɗa abin ba, aka zo aka yanko bidiyo aka sawa mutane, jama'a masu kallo, sai kuka ga abin nan da aka faɗa na ce ni ban faɗi ba, to kar ku ƙara yadda da maganar duk da na zo da ita, na zama maƙaryaci. Amma dai cikin biyun mu za a samu maƙaryacin, ko ni ko shi, za a samu waye maƙaryaci.
To Baban Chinedu ya zo ya ce wai mun ce wai Allah ya yi hushi, Allah ya ce ya yi regretting yadda ya halicci mutum. Har yana ce wai ya wani irin Allah kenan zai ce ya regretting yadda yake ya halicci mutum? Ka ji wauta, wai ya za a ce Allah ya yi regretting? To kila Allahnku da namu daban ne. To kaga Allahnmu na Bible yana hushi. Allahnmu na Bible yana hushi. Allahnmu na Bible yana dariya. Allahnmu na Bible.
Da Allah jama'a, I have told you from the beginning, Pastor, you are going, Reverend, you are going to disgrace yourself. I hope you are going to watch this video from the beginning to the end, because you have started disgracing yourself now. I didn't say any of this word that you are mentioning. I didn't say any of this word. One word of what you are saying, I didn't say it. Ban ce wannan ba, ni ban yi wannan magana ba, pastor. Ka ruɗe, pastor, ka nemi sauƙi. Ya aka yi wannan mutum, na ce za ku gigice. Gashi ka gigice, pastor, what's wrong with you? You are confused, Reverend Father. Is this how you address your own congregants? Yanzu haka kake addressing mutanenka a coci? The confusion? Reverend Father, you are disgracing yourself fa. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Jama'a, ku duba bidiyo na, akwai inda ne wannan magana na ce muku mutumin nan zai zama confused? Wallahi yanzu dan Allah, irin wannan shine za a ba a matsayin shugaba wanda ke karantar da addini? Ya tsaya ya ce ya duba bidiyo na daga farko zuwa ƙarshe, tambayar da ban yi kalar ta ba ma, ban taɓa yin irin ta ba, ban ma taɓa zuwa kan wannan kalma ba. Kila shekaru aru aru ne mai tambayar, saboda ya zama confused.
Ya dawo da tambayar, yana tunanin Baban Chinedu ya kama sunana. Jama'a, ku ƙara saurarawa. Baban Chinedu, ƙara saurarawa.
To, Baban Chinedu ya zo ya ce wai mun ce wai Allah ya yi hushi, Allah ya ce ya yi regretting, ya yi regretting yadda ya halicci mutum. Har yana ce wai ya wani irin Allah kenan zai ce ya regretting yadda yake ya halicci mutum? Ka ji wauta, wai ya za a ce Allah ya yi regretting? To, kila Allahnku da namu daban ne. To, kaga Allahnmu na Bible yana hushi. Allahnmu na Bible yana hushi. Allahnmu na Bible yana dariya. Allahnmu na Bible yana farin ciki. Kaga
Kun faji jama'a, ya ƙara maimaitawa cewa ni Baban Chinedu na ni na faɗi wannan kalma. To, abin da nake so da kai, Reverend Father, dan Allah ga yadda za ka yi maganin Baban Chinedu. Kada mutane su ce kai ba shugaba bane, domin duk shugaban da za a sa gaba yana ƙarya, mutanen shi za su daina bin shi, za su gane cewa wannan mutumin ba mutumin kirki bane. Dan kai maganin magana ta, tunda duk abubuwan da na faɗi na san ba za ka iya maganin su ba, to ko wannan kaɗai ƙoƙari ka kare, ka kawo wani bidiyon inda ne wannan maganar dan ka kare wa kanka mutunci, Reverend Father, domin ka tsira da mutunci wurin mabiyanka, su gane ba maƙaryaci bane kai. Da Allah ka taimake su, ka taimaki kanka, ka kare wa kanka mutunci, ka kawo bidiyon da ne wannan maganar da kan faɗa. In ba haka ba, mutuncin ka zai zube. I've told you, you are going to disgrace yourself. You are digging your own grave with your own hand. Shine matsalar kai gaddama da mai gaskiya. Gaddama tsakanin gaskiya da ƙarya, wallahi haka take komawa. Da kanka za ka yi wa kanka kabari. You are digging your own grave.
To, kaga Allahnmu na Bible yana hushi. Allahnmu na Bible yana hushi. Allahnmu na Bible yana dariya. Allahnmu na Bible yana farin ciki. Kaga yana hushi, yana dariya, yana farin ciki. Kai ka ce wani irin Allah kenan zai ce shi yayi regretting yanda ya halicci mutum?
Pastor, Reverend, you are disgracing yourself. You are disgracing yourself, Reverend. Please, you are disgracing yourself.
Baban Chinedu, kaga ku Baban Chinedu, a Kur'anin ku is not complete. Kur'anin ku ba za ka samu manufan abu a Kur'anin ku ba sai ka je Bible. Kur'anin ku ba za ka samu manufan abu ba sai ka je Bible. Bible ne zai baka complete. In ka ce ƙarya ne, ka tambaye sheikhs ɗinku.
Ni fa anan fa duk abin da ka faɗa a nan bidiyon zan kare kaina, ba sai mun je gobe ba, bana bari. Duk abin da ka faɗa zan kare shi.
Kur'anin ku ba za ka samu manufan abu ba sai ka je Bible. Bible ne zai baka complete. In ka ce ƙarya ne, ka tambaye sheikhs ɗinku. Sai sa suna ajiye Bible, za ka ga Bible da Kur'ani, saboda Kur'anin bai gaya musu ba complete.
Ban taɓa ganin wani sheikh mu da Bible ba, in dai ba mai karantar da addini irin na ba, mai wa'azin addini irin naku ba. Iya Qur'ani muke sa, shehunan mu suke sawa. Wallahi I've told you from the beginning, Reverend Father, you are going to disgrace yourself. Wallahi baka san wanda kake rigimar nan da shi bane. Allah, you are just kana kallo na ne. Wallahi baka san how many gigabyte ke cikin kan nan nawa. Na rantsi da Allah, da ka san gigabyte da ke cikin kaina, wallahi sai ka tsaya ka natsu za ka yi magana. Amma ina jin ka, you are going to disgrace yourself.
Bari baka misali, Baban Chinedu.
To, ina jin ka. Sunan da baka riƙe ba da farko, fasto, da ba kake ci baban waye na yana cikin zuciyarka, da shi kake kwana kake tashi. Fasto, yanzu ka kira ni so 74 da shida zai kira ni fa. Jama'a, ku riƙa saurara.
Akwai sunan annabi, ko kuna ce mishi annabi, mu mun ce shi ba annabi.